Na aikin mu mu ake kallo a kullum.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyan mu akan shafukanmu na yanar gizo kamar wato Facebook da kuma YouTube, duka dai Kaftan TV Hausa. Wannan shiri na tattaunawa shi ne da kan gayyato fitattun mutane a fannoni daban-daban da suka hada da siyasa, harkokin tattalin arziki, masana kan harkokin tsaro, sarakuna, shugabannin al'umma har ma da matasa. Domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban ƙasarmu Najeriya. To kamar kullum a yau ma mun karɓi bakuncin a wani babban jigo a siyasar Najeriya, wanda kuma za mu tattauna akan dambarwa ko kuma guguwar sauyin sheƙa da ake samu, wato daga wannan jam'iyya zuwa wannan, da ma sauran batutuwa da za su taso. To amma kafin in bayyana muku ko in gabatar da bakon, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da shi, kana kuma mu nausa kai tsaye cikin shirin baki ɗaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a daidai wannan lokaci, kamar yadda na bayyana tun a gabatarwa farko, shine mun karɓi bakuncin wani babban jigo a jam'iyyar siyasa ta PDP, wanda babban jigo ne a jihar Kebbi da ma wato farfajiyar siyasar Najeriya baki ɗaya, wato Alhaji Sani Dododo, wanda yake kuma shine Tambarin Gwandu, inda kuma za mu tattauna akan abin da ya shafi dambarwar ko guguwar sauyin sheka da ake samu daga jam'iyya zuwa jam'iyya da kuma sauran batutuwa da suka shafi siyasa. To da farko ranka da ɗaya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu ciki da wajen wannan ƙasa ta mu Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. To ranka daɗe, ka je maudu'in da za mu tattauna, wanda kuma a ya dace mu faro daga jihar ka ta Kebbi, musamman inda aka yi ta samun irin waɗannan sauye-sauye da dama tun bayan sauya shekar da ake ganin madugu ko kuma jagorar siyasa a jihar Kebbi baki ɗaya yi daga jam'iyya mai ci zuwa ga babbar jam'iyya adawa ta PDP, wanda kuma akwai shi ma shugaban a wato masu rinjaye na majalisar dattawa wanda shi ma ya sauya wannan sheka. Baya ga haka kuma an yi ta kawo rahotanni. Shin a ganinka me ya kawo wannan tagomashi har ake ta wannan sauyin sheka, kafin mu koma kan ma asalin rigimar da ta faru?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Amma ba da mai gabatarwa, wato idan ka dubi sha'anin canza sheka daga jam'iyya zuwa jam'iyya, wala Allah ko a Kebbi ko kuma a wajen Kebbin ko a faɗin ƙasa baki ɗaya. To babban abin da ka kawo shi guda biyu zuwa uku ne.
To, na'am.
Na farko, akwai rashin adalci da ake ma 'ya'yan jam'iyya. Na biyu, akwai inda buƙata ka tasowa wadda ya kamata a ce ai abin da ake ce maka bani banda in baka gishiri.
Eh, haka.
A sha'anin siyasa ko shi abin da bature ke ce ma give and take ne. Kai ka ɗauka, ni kuma in ɗauka, ko ka ɗauki wancan, ɗauki wancan. To da duk an ka samu ka ce kai ba ka ɗauka in ɗauka, sai dai duka kwashe gaba ɗai, to ana samun matsala. Shine abu na biyu.
To, sai na uku.
Abu na uku shine a tsaya a yi tsari tun ranar da an ka taso. Duk jam'iyya ta siyasa tana da abin da ake ce ma tsarin mulkinta, ko ake ce ma constitution da Turanci.
Eh, haka.
Tana da manufofi wanda aka ce manifesto. Sannan tana da tanadin da ta yi ma duk ɗan da a cikinta domin a mutunta shi, a yi da shi, kuma zan cewa ba a yi mishi za'ida ba. To da duk aka kauce ma wannan dokar da tsarin mulkin jam'iyya ya bayar, ko kuma aka kauce ga tsarin manifesto, manufofi na da aka asasa, an zauna an yi shawara, an ce ga abin da za a yi, Allah ya sa an zo ana tafa fituka, an yi, an kare, ka kama na kama, an kai ga nasara. Amma da kai ga nasara sai kuma a rinka ta batun ka kai da an ka ci nasara ga da kai, a je a ɗauko wani wanda ke da can wancan lokacin da ake neman nasarar ka, da shi ne kuka ga runhar zaɓe kuna fafatawa, kilin ba ne ba ta kai hogen ba mu hata a zaga shi zaga, ko kuma in ta kai hogen a buga shi buga.
Lallai kuwa.
Ko ba haka ba? Ko kuma a'a, a kuntata ma masu jiha ƙuri'a magoya bayan ka kai. To sai kaska wannan da duk waɗanda abubuwa zuwa gare ka, yanzu ga da an ka samu nasara sai a ɗauko shi a hihita shi bisa gare ka. To yan abubuwa guda uku, duk inda aka samu su, ko ɗayan su aka samu, ba ma duka ba.
Eh, ba duka ba ma.
To shi na iya jawo matsala ga jam'iyya. Eh, amma babban abu shine rashin adalci.
Injustice.
Eh, ƙwarai da gaske. A saboda me? In ka tuna, muna da addini. Mu da an musulmai, wanda ba musulmai yana da addini mai biyar Bible. To da Qur'ani da Bible, kai hatta ma wanda ka ganin kamar free sun kana mai tunani ne irin na kai ne dai. To a yana buƙatar mutuntawa. To bale mu addinin mu na Musulunci ba bagon addini na ba. Kana ji, duk lokacin da ina so wanda ga matsayin mabudi, duk lokacin da liman ko wace Juma'a zai huɗu ba, za gaske in ka samu masallaci 10, 9 za su rera da wani abu suke cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan.
Haka ne. Lalle kuwa.
Ka gani, wa ita'i zul qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar.
wa yanha Haka ne.
Madalla. To kaga abin da wannan limamin ka kira duk in ya gama yana faɗa mu duk al'umma bisa ga muwambari cewa inna Allaha, Allah ko ya umarni da ayi adalci, wal ihsani, da kyautatawa. To nan kalmar adalci, ni ba malami ne, dan siyasa ne, tana ne in za ka yi adalci wajen abu da wanda ya yi ka da wanda bai zaɓe ka ba, in ka kai ga mulki, to da Allah kawa kowa adalci.
Haka ka'ida.
Eh, ƙwarai da gaske. Amma wal ihsan, shi ko ihsani kyautatawa, to ka yi mu wanda ya wahala da kai. Mana in an ji yaƙi aka samu ganima, to a raba da wanda ta yaƙi.
Wato duk guda biyu an ambace su.
Kwarai da gaske, adalci da kyautatawa. To za ka isko ga da aka ta siyasa ta zamani yanzu, sai ka iske duk biyu ba a yi, babu adalcin, babu kyautatawa.
Kuma so ake a zauna
lafiya. Kuma aka zauna lafiya. To kai na tambayar ka, ga Allah ya ce ayaka an ki, to me zai biyo baya?
Sai jafa'i da watakila tawaye.
To a shi ka kawo inda duk waɗanda abubuwa sun ka haɗu, to sai ga mutum saboda yana ganin tun da abin da akwai mazauɗa, To bari ya tashi daga nan inda yau wahala ba a da shi, bari ya koma wani wuri domin ya samu mashaida.
To ranka da mu tsunduma cikin jihar ka ta Kebbi kafin mu dawo watakila ƙasa baki ɗaya. Ana ganin cewa, ko ba ma ana gani ba, shi a Sanata Adamu Aliero shine ma ubangidan shi wannan gwamna Atiku Bagudu, ba ma shi kaɗai ba, har watakila gwamnonin da suka rigaye shi. To me ya kawo ummul aba'isin wannan raba gari, wanda ake ganin cewa yaron gidansa ne kuma, amma maimakon shi ne gwamnan zai canza sheka, kuma sai shi ubangidan zai abin nan? Me ya ummul aba'isin wannan rigima?
Wannan ga abu da na ambata.
Su ne?
Eh, su ne ƙwarai. Rashin adalci da rashin kyautatawa. Kuma ko da akwai kyautatawa, to akwai matsala wurin adalci. A Sanata Atiku Bagudu, gwamna na yanzu, da Sanata Muhammadu Adamu Aliero, ga siyasa kowannensu ya taimaki wani. Yanzu aka mana ta adalci. Kowannensu ya taimaki wani. To amma da inda an ka hito, in ka yi bracket da mutum ya taimake ka ɗaya, ya taimake kai maka taimake shi ɗaya, ba an daidaice ba?
Daidaita haka.
To idan ya koma taimakon ka na biyu, ya da kyau kai kuma ka ƙoƙari ka taimaka min na biyu don ku koma daidaicewa.
Haka yake.
To haka ya faru a Kebbi. Wanda faɗa maka kowane za ta taimaki wani. Sai da Adamu Aliero na nema, Atiku ya taimaka masa. Shi ko da ya zo wurin nema,
shi ma
shi kuma sai taimake shi. To kaga can an yi bracket, ya taimaka, ya taimaka, amma nan da an kawo kan nabi yanzu Adamu Aliero shi ko shi koma taimakon shi. Eh, mun magana ce ta muke ta gaskiya. Duk abin da aka babu da ba da ni ba. Ko ba haka ba? To amma da aka zo wanga karo, bayan an samu wannan mulki, ka sai da yake
Haka ne.
Wata kaddara sai ta shigo ciki, ko mu ce ganganci. Saboda mi? Saboda bayan an gama zaɓe, Allah ya taimaka, shi Adamu Aliero ya je sanata.
Eh, haka ne.
Ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya je gavana, Mallama shi ma ya je sanata. Wannan na Kebbi ta tsakiya, wannan na Kebbi ta arewa. A Kebbi don kuma da sanato da su guda uku.
Guda uku, haka ne.
Kebbi ta arewa, Kebbi ta tsakiya da Kebbi ta kudu.
Haka ne.
Bala Ibn na Allah shi ko je Kebbi ta kudu.
Eh, haka yake.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Kuma duk ƙarshen tutar jam'iyya guda. To lokacin da muka komo APC, muka baro PDP tun farko, don dukkan muna PDP, amma muka bar ta muka komo APC. Mu muka ɗaiɗaikun mu muka kawai muka talli APC a jihar Kebbi.
Eh, na ji.
Kuma ko da Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya zo ya shigo APC, ya gama da 'yan takara guda tara.
Na gwamna?
A ƙwarai. In ka maka su.
Kafin ma shi ɗin?
A ƙwarai, a yana can PDP, shi yana sanatan ɗin shi. Sai mu muka balle muka komo cikin APC muna ƙwarai.
APC. To Na gane, na gane.
To lokacin PDP ta samu matsala, sai mu ci bari mu komo cikin APC, ita a sabon jam'iyya. Ana mamaki a za mu yi muna ga gwamnatin mu batta mu zo mu ɗauka sabon jam'iyya. Cikin wanda suka zo suka asasa APC ɗin nan, kasa ita APC a ɗaka ce.
Haɗaka ce.
Da aka yi.
Ƙwarai kuwa, haɗaka ce.
Akwai PDP, akwai CPC, akwai abin nan NNPP ko akwai AC ko Ga haka dai tattaho.
NNPP ko- akwai Haka ne.
Su shugaban kasa Muhammadu Buhari lokacin suna CPC.
Eh, haka yake.
Ko Bola Ahmed Tinubu Yana AC.
Eh, sosai. yana AC.
Ko da ɗaiɗaikun su da PDP ga sunan dai irin su Bukola Saraki da sunansu, aka zo aka hada ko aka yi APC.
Haka ne, APC, haka ne.
To mu sai muka kauce muka koma cikin APC. Da muka koma APC, wayanda mun ka iske muke tafiya da su cikin APC, kamar minista na shari'a Abubakar Cika Malami, yana cikin 'yan takararmu na gwamna. Atiku Bagudu.
Wanda shi dama daga ɓangaren CPC shi kuma
A ƙwarai ƙwarai yawa ya shigo. A gane, akwai ciyaman na hukumar nan mai kula da haɗura ta ƙasa, Malam Buhari Bello.
Malam Buhari Sosai kuwa.
Shi ma ɗan takararmu ne.
To.
Sannan akwai tsohon sakataren gwamnati Ahmed Sama, ɗan takararmu ne. Akwai Nasiru Mai Naziya Air, ɗan takararmu ne.
Haka sosai.
Ka gane? Akwai marigayi, wato shugaban hukumar alhazai ta jiha, Alhaji Bala Saka, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
Yana cikin 'yan takararmu. Akwai Sanata Prince Iko Sami, wanda ya takarar sanata, yana cikin 'yan takararmu, ɗan ƙasar Zuru ne. Ko?
Eh, lalle.
Ka gane? Sannan akwai su Dr. Ahmad Wani ɗan ƙasar Argungu na shi ma shi na cikin 'yan takararmu. Akwai shi Mallamawan Kabi.
To sanata,
wannan sanin leader, eh ƙwarai, shi na cikin 'yan takararmu na gwamna. Shi ya ma fafata da Atiku Bagudu, da shi da sanata a Cika Malami da Atiku Bagudu. To amma muna cikin haka sai Allah ɗaya kadar Atiku Bagudu ya fahimci gagga sun koma, shi kuma sai zabura komo cikin APC.
APC na.
Kuma da Allah ya kaddara shi a gwamna, duk 'yan takarar karin mu mun ka zo muka ce to duk bari mu basu mu ɗauke shi.
To amma me dalilin?
Dalilin mu ga wannan lokaci, na ɗaya muna tunanin gogagge ne ga siyasa, wanda ga can sabin sanata na, sannan kuma shi na cikin waɗanda aka suna da abin hannunsu a wannan lokacin.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Eh.
Muka zo aka zo aka saboda waɗanda wanda suka kasa haƙuri suka ce su sai sun yi takara da shi in ya kashe su. Ko da Atiku Bagudu shigo cikin mai komai da takarar gwamna, ina gaya maka raddarin zaɓen da za a yi zaɓe na delegate na firamare, wallahi da ƙarfe 8 na dare har zuwa 9, Atiku Bagudu bai da delegate ko guda a jihar Kebbi. Amma mu ɗin nan Alhaji Sani Dododo, Eh, Abba Aliru kane ga shi sanata Muhammadu Adamu Aliru shine wakilin shi ko da sauransu su Audu Ado Andare ma yana giyan Mallama ga wannan lokacin, wani a ce mana shi a shugaban samari na APC yanzu, da dai ƙwararrun irin su Alhaji Ali Bature, ka gane, da sauransu.
kuka shiga, kuka fita. haka na san Abba Aliru,
Muka zo muka yi gangen aka na cikin daren nan an ka juya.
Har kuka jawo
A ƙwarai, muka jawo delegate ɗin nan suka zo cikin daren nan suka zaɓi, aka yi zaɓe tsakanin Cika Malami da kuma ainihin shi Mallamawa da kuma shi Abubakar Atiku Bagudu.
Mallama.
Akwai wasu masu surutun ma za a san kan abubuwa, ana cewa wai ai wai, amma wasu ma na magana cewa ko shi gwamna na haɗu da kai ne, wai cika bari mai yayi cika takara yi wanda ya mai ejin nan daga Dr. Hali Bala, shi ya mai ejin. Dr. Hali Bala na shine yanzu abin nan commissioner na Population Commission mai wakiltar jihar Kebbi, shi nan da ne shi ya mai ejin. In mun zama magana sai mu kama dariya. To Allah zai sa an ka zo Atiku Bagudu ya zo ci gwamna, a da zaka yi sanata. To wannan zamanin ɗan takarar gwamna shi a taimakon da Adamu Aliero ya fara bashi a wannan rana ta jawo delegate su komo, muka hana ɗauki kuɗin wasu daga cikinsu a je a yi aiki da su, suka zo suka ba da kuɗi da abin da aka da wanda aka al'adu an ka samu, Allah taimaka. To kaga anan can an yi bracket, nan kuma an komo ga wani. To idan Allah an to kowa ya samu inda Allah ba shi ko. To za an komo karo na biyu. Sai aka ce to tun da duk muna zallan mu House Assembly din mu na jihar Kebbi duk yan APC na, Local government chairman duk yan APC na, sanatocin mu yan APC, members din mu na House of Reps duk yan APC, 100% Kebbi ta APC ta, ko ba haka ba?
Haka yake.
Aka ce to abinda annan tun yanzu za a komo a sake zaɓe wanga da an kai na hidda gwani, wanga da ya jawo wanga. To abinda ake so don Allah ana son a wayan nan da asama adalci, EXCO ɗin nan masu zaɓe. Don Allah, tun jam'iyyar ta ce a rusa su, an rusa su, kuma ta ce a bar su kuma su zama caretaker, ma'ana masu wucin gadi. Kaga an bi doka ta tsarin mulki kuma su kuma da to da aka zo wurin kuma sai aka ce tun da haka nan na bari tun da wajen yanzu a mai su bari a yi abin da muka ce ma affirmation ko consensus, shine muka ce sasanta ko. To an ce tun ra'ayin an kuma duk wanda an nan a bashi face mutane kamar haka, wanda Allah ma mutuwa ko wanda ya zama incapacitated, ma'ana wanda ya samu matsala wanda rashin lahiya bai iya, ko kuma wanda ya bar jam'iyya.
ya samu wata matsala,
Haka muka zanna a zaman da muka yi a masukin shugaban kasa inda aka samu zaman masu ruwa da tsaki. To matsalar da an ka fara samu, duk wanda an Najeriya ya sani jihar Kebbi wadda ta jawo matsala, a ranar za a wannan an ka fara samun matsala day one, abin da mu saba gani ba. Aka komo bakin gate na shiga wurin wannan taron masu ruwa da tsaki, sai an kai wai list, idan sunan ka bai cikin wanga list kai ba za ka shiga wannan wurin ba. To tsakanin ku da Allah, kuma masu kuma masu kallon mu, siyasa na ɗaukar cewa a yi list wanda aka so ya shiga, kuma an ce taro na masu ruwa da tsaki.
A ba zai
Yanzu misali zan basuwa, mutumin ƙauye wanda shi can sarkin noma na can shi ya sani a shugaba ne, kuma ya sarkin noman ga ya kama 'yan siyasar ga, kila ya ji an ce za a meeting ɗin ga, ya taso ya taho bakin gate ɗin ga tare da mai ganin girma ne can ƙauye, kila mutum biyu ko uku.
Eh, gaskiya. Allah sarki.
Ya zo an ce babu suna ne, bai shiga. Tsakaninka da Allah ba a jawo ma jam'iyya matsala ba?
A an samu.
To shi na mun ga idan muka ce to wanga an fara saka da bakin zare tun daga yau. Da ni da Honorable Bello Bagudu yaya Uwa guda uba guda da mai girma gwamna, mu muka ci to na ayi kuskure, wannan ba daidai ba ne, a bari kowa ya shiga, tunda abin gade nan masu ruwa da tsaki na. Wannan list din sai wanda ɗaya aka so ya shiga.
To waye list ɗin?
To ɓangaren mai girma gwamna da ka gani, su da gwamnati masu mulki, ka fahimta?
Na gane.
To tun aka fara samun matsala. Amma duk da haka dai an kai haƙuri aka shiga, aka zo aka ce to an yi matsaya, to Allah duk wanda an nan daga bakin gunduma, abin da aka ce maward har local government, to da ita ka haihuwar local government, ita kuma local government ta haye jiha, ita kuma jiha ta to mataki na ƙasa ta haye ƙasa na ƙasa. To aka ce to tun daga waɗannan, don Allah duk waɗannan shugabanni, don Allah a bar su face wanda ya samu ga matsala. Kuma in an ka ji an ka yi shi a wannan matakin ne na a sake zama a dubi abin nan da an ka yi, ina adda gyara, ina adda ina in maka wanga bayani har yau magana ga nake da kai ba a kawo wannan list an ka ce gashi a duba ba. Ka ji matsala ta biyu?
Eh, lalle.
Matsala ta uku, da an ka tashi na ƙaramin hukuma kuma ba a yi haka nan ba, da an ka tashi mataki na ƙasa ba a yi ba. To mu ɗin nan sai muka ce to an samu matsala, don haka mu sai muka kuma muka ɗauki ɓangaren Sanata Muhammadu Adamu Aliero, amma muna cikin APC wa ba mu yi ta ba. Ɓangaren nan ya shahi Mallamawa, shi Senate leader, ya shahi Adamu Aliero, ya shahi Muhammadu Bello Bagudu, ya shahi Atiku Bunu, ya shahi Bala Sani Kangiwa. Duk ga munan dai. Bari ga muku rabu da faru kuma na uku. Exco da suke sama na jiha gaba ɗaya ƙarƙashin Architect Bala Sani Kangiwa, shi a tsohon head of service na farko 1991 da aka ƙirƙiro jihar Kebbi. Aka zo shi na kwamishina na ruwa da lantarki. Gwamna da kai ne ce yana son shi dawo ya zama chairman na jam'iyya, ya bari ya resign ya kuma an ka bashi chairman na party. Da shi da sakataren kuɗi da kuma ma'aji na jam'iyya gaba ɗayansu kwatsa su kusan wajen an ce wai ga sunan wai an sa wani kwamiti wai bincike su suna da laihi a jam'iyya. Bayan wa can ɓanna guda biyu, aka ta uku aka zo aka sa wani kangaroo kwamiti, kuma kwamitin aka ɗauko ma'aikatan gwamnati. Yanzu in ma da kuskure za ka ɗauko kwamishina wanda jam'iyya ita ganin ma ita ta ci zaɓe har ya zama kwamishina, maimakon abu ɗan siyasa ya shugabanci wannan, sai aka ɗauko kwamishina mai zama cikin executive council na jiha, aka ɗauko shi aka ce ya zo ya zama chairman na kwamitin da zai bincika mutanen nan. Kuma aka zo an ka samu sun ga rubuta ƙarya, wai shi lahin Bala Sani, shi chairman na wani lokaci, wai bai kiran meeting ba, a ce anti party ko wai bai kiran meeting na ne. To alhaji, wanda a season administrator ka ne wanda Bala Sani kowa san shi da ka'ida. Duk da yanzu da zahiri paper kace kana son a zo a printing, wallahi an ka buga sai ka kame receipt don a sare ku, saboda ɗaya ka'ida aiki.
Kowa ya san
shi. Ƙwarai. Aka komo kuma shi ko an ce sakataren kuɗi wai shi ko bai ba da financial report ba. Kuma an ba da wasu kuɗi da an ka ce a je a yi wanga buki na rantsar da wa'yan aka ce a bar su a rantsar da su ko akan matsayin caretaker. Amma kuɗin da an ka ce an je a ba mutane su samu transport, wai shi ko wai bai bayan kuma kuɗin ga an je gaban jama'a aka bashe su, akwai jami'an tsaro, akwai ko a ce jama'a ga abin da an ka ba su, a kowa shiga mota ya je gida, ga hili za a ba su, ba ɓoye ba. Shi ko wai ma'aji shi ko wai bai rubuta financial report ba. Kai, abubuwa dai ga sunan dai. A wannan gaba ne ni ina sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC na jihar Kebbi. Duk wanda a jihar Kebbi ya san Sani Dododo inda dan siyasa na ko baka siyasa ka san Sani Dodo, ba wariya ba. Ni kuma na ce to, na kira mai girma gwamnati, ce to wannan abin da ke taya yana da kyau a bincike shi, kai jama'a matsala ga jam'iyya. Ya ce wallahi bai ma san abin da aka yi ba. Na ce to shikenan, in ka da ka sa a bincika. Shi kuma Bala Sani rubuta takarda kuma ya kira gwamnati ya kwaɗan mai sai in ka da ka sa a bincika. Kawai wannan kwatsan sai muka ji an ce wai gaba ɗaya wayan mutane an je an yi zama, an shi Bala Sani an dakatar da shi, shi kuma ga sakatare an dakatar da shi. To ni kuma sai ni ce to ina ranar da duk gano mai girma gwamna na da hannu cikin cewa a dakatar da waɗanda, wallahi yana aje matsayina na sakataren watsa labarai. Da kuma ni gano, ni samu cikakken shaida, na tara yan jarida, ni ce to ni daga yau na aje matsayina na sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC na jihar Kebbi, amma ina na cikin APC, ban yarda don cikin an ka iske ni.
To lalle.
Kaga na uku kenan. Batun exco na jiha. To gaba ɗaya da waɗanga da an kawa wannan da waɗancan da an gane su koma, sai mun ka koma muka yi ɓangare na Sanata Muhammadu Adamu Aliero, amma cikin APC.
Amma cikin APC. To.
Aka ƙare na huɗu, aka zo wani zaɓen ƙananan hukumomi. Kaga tun da yan jam'iyya muke, kamata a ba mu dama mu sai form. In mun sai form makaranta, a kashe mu, in aka kashe mu sai mu hankura. A yan siyasa A sai aka ce kuma dole form ɗin ba a sayan mana.
iyaka dai kenan.
Sai muka zo nan yaro kwata muka sai fom, muka je muka ɗauki 'yan takarar mu da yake kaga wannan lokacin kuma zaɓe ta jiha take yi.
Eh, lallai.
Mun ka aza dukkan 'yan takara guda 225 a gundumomi, kansiloli. Muna da gunduma ward 225 a jihar Kebbi. Muka sa duk kansiloli, muka ɗauko ciyamomi da mai taimakon su guda 42, tunda Kebbi tana da kanu guda 21. Muka sa duka, muka je muka kai hukumar zaɓe ta jiha, ta ce ba ta ansa. Ka da rikici kai inda kai rikici inda kule maka da abubuwa suka ta faruwa, sai uwar jam'iyya ta ƙasa ta shigo ciki. An ka aiko shi chairman na yanzu, Abdullahi Adamu, sanata.
Eh, lokacin yana
Aka ce zo shi a chairman na sasantawa.
Eh, sosai.
Cikin yan kwamiti ne akwai gwamnan, tsohon gwamnan Jigawa, Sa'adu Birnin Kudu, His Excellency. Akwai tsohon mataimakin gwamnan jihar Lagos da wasu manya daga ciki. Akwai tsohon speaker na ya wani aka ce mu Dogara ko?
Eh, Dogara, oh.
Madalla.
To.
To aka sa su, aka ce do a zo suna cikin kwamiti. An ka an ka zo Kebbi, muka zo muka zo na gidan gwamnati, aka ce mu ma mutum bakwai su ba su. Mun ka zauna, an ka zo an ka ce to meye matsalar jiha kai? Mun ka kawo duk abin da an kai muna, mun ka waɗi.
A gaban wannan
A kware, ga gwamnan zanne, ga kwamiti, ga Sanata Muhammadu Adamu Aliero, ga Mallamawan Kabi, ga Sani Dododo, ga 'yan majalisar mu na ɓangaren mu na tarayya guda uku, Honorable Bello Resuko, Honorable Dakota Sununu, Honorable Muhammad Umar. Na wannan lokacin muka zauna a Tiku Bunu, tsohon chairman na don muka zo muka zauna, zo ku ga nasu ɓangare. ga gwamna zaune.
Amma duk da haka ba a ci ba.
Eh, aka ce to aka kama ganin duka duka, mun karɓo maka fitar. Kwamiti ce to gaskiya akwai matsala, ai abubuwan da kuskure, yanzu a za a yi a gyara. Hudu banza huɗu ni ɗin nan Alhaji Sani Dodo, duniya na kallo na, ni na miƙe da ce to ya Excellency, ce to akwai matsala, matsalar da akwai, mai girma gwamna, ina son don Allah koyo shi ka zan kayan adalci ga kowa ga al'amari. Don Allah ka bar cewa ga al'amari, ni ina ganin kamar is a loss, kamar ba daidai ba ne a ce shugaba a tambayi al'amarin jiha ta ce bai sani ba.
Eh, lalle.
Ba daidai ba ne.
Lalle.
Na ce to kuma a jaye wannan, ba zo an zo sulhu aka nema ba. Na ce kai kwamiti, kuna so a samu sulhu jiha kai sun ka ce? Na ce to ni ina ba da solution yanzu in ya yadda. Ni a solution, na ce shugabannin duk ta ga da aka yi su huɗu na jihar Kebbi. Ministan shari'a, bari haro in biyo haraki. Gwamna da shi a leader, shi a shugaban kowa.
Shi ne. Lallai kuwa.
Ko na ce na biyu minista, na uku shi Adamu tun da elder statesman na duka shi a babba.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma yana nan, ba uku kenan ba?
Eh, uku.
Na huɗu ce Mallamawa. Waɗanga kwamiti ku te ku ɗauke su, in kun iya ku te Niger, in kun iya ku te Abuja, in kun iya ku je Kano, ku je ku sa cikin ɗaki kulle, kowannen ku ya faɗa muku ni a ƙorafi ne, min shi ka so a yi. Tunda an ce siyasa give and take ta ka bani ba ka wani ambata tun farko.
Eh, haka.
Kaza zan basuwa, ka kama kaza. To dan takarar gona a za mu yi. Sai a ce to okay, dan takarar gona kuma mu je kuma mu yi ta, ko kai wani ka kawo, ko wani shi kawo, ba a huta ba.
Ya huta.
Na ce to wallahi a nan zama ya ƙare, an ce to Allah sani ka taimaka mana ka kawo sauƙin wannan al'amari.
Solution.
Ina tabbatar maka har ga magana kai ba a yi haka nan ba. Kaji biya kenan ko?
Eh.
To na shidda, da aka zo mataki na ƙasa, an yi zama tsakanin sanar president Ahmed Lawal da Aliero da Mallamawa da Mai Mala Buni wanda ya zama kantoma na abin nan. An yi zama tsakanin ministan shari'a da shi gwamna da Aliero. Haka an ka sai da mun kai wata 9 muna jira a sasanta dai mu zanna, ba mu so mu cikin jam'iyya.
Ana abu To, wata 9.
Wallahi watan mu 9 muna biya. To Alhaji, tun da APC ba wahayinta an kayo ta sama ta taho ba, an ka ce ta an saukar da ita, Alhaji, shi na magana cikin APC?
A babu.
Sai mun kai ta mun ka koma PDP. Kuma wannan ita da Adamu Aliero ta rabo ne irin mun kai ya nuna cewa akwai jama'a. Mun ka zo kuma OS din muka so mu dama, aka ce kuma mu za OS ɗin, aka je an ka sa SS da komai, an ka kulle OS ɗin. Muka je muka ce to abin da za a ni ba da shawara ne ce su jama'a, in ana irin wa gargima bai kamata mu jami'an tsaro ba. Mutum da suka ka mahaukaci suka kana wanka, ka tuɓe ka aje kayan ka tudu, kana zane cikin ruwa tsirara, ya zo ya kwashe kayan gana ka, shin bi ne ka kai tsirara ku ko zaman ka haka har Allah ya kaɗo ni ka dan samu dan gyauto ka darma.
Sosai.
To ko kan mu je mu sa in sa da jami'a don wurin in mun yunkuro, wala jami'an tsaron nan ba su iya tarbun mu. Amma muka sauya, muka koma hilin sukuwa a garin Birnin Kebbi, muka yi taron mu. Ma ba taɓa kuma sai za a biya ya zama mana blazing, don inda wurin za mu tsaye bai ɗauka mu, amma har da wanda a cikin gari bai san ba ne, sai an ka gane yawan mu da ƙarfin mu kuma.
To Alhaji Sani Dododo, bari mu dasa aya daidai in muka dawo daga hutu rabin lokaci sai mu ɗora daga komawa ku jam'iyyar PDP.
Kaga wannan Sai mu ɗora. Madalla.
To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da Alhaji Sani Dododo wanda yake Tambarin Gwandu, inda kuma muke tattaunawa akan wannan guguwa ta sauye-sauye da ma asalin abin da ya haddasa rigimar siyasa a jihar Kebbi na cikin gida, wanda ya haddasa wato sauyin sheka ga wasu manya jigogi a jihar Kebbi zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. To a nan za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka dakata. Da fatan za ku jira mu, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryen mu akan wannan decoder ta Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma ana iya bibiyan mu akan shafukanmu na yanar gizo da suka hada da YouTube da kuma Facebook, duka dai akan Kaftan TV Hausa. To kafin tafiya hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne da jigo a siyasar PDP, a jam'iyyar PDP, kuma jigo a wato siyasa a jihar Kebbi, wato Alhaji Sani Dododo, inda kuma muke tattaunawa akan wannan maudu'i na wato guguwar sauyin sheka da kuma inda ya yi mana shimfiɗa akan asalin wato abubuwan da ke haddasa sauyin sheka da a sauransu, wanda har muka kai ga inda muke ciki a daidai wannan lokaci. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Alhaji Sani, barkamu da dawa.
Barka mu yau, sorry.
To ɗazu ka tsaya daidai inda kuka yanke shawarar sauya sheka bayan watanni 9 da kace kun yi ta jan daga wajen ganin cewa an samu sulhu, amma abin ya ci tura. To daga komawar ku jam'iyyar PDP me ya faru? Don ana ganin kamar kun tari dala ne ba gamo.
To abin da aka faruwa, muka shiga cikin PDP da ka san wani abin damuwa kuma?
A'a.
Ita PDP kuma sun muka su yan matsaloli. Su ma yan PDP sun samu irin wannan matsala kusan kwatankwacin wannan. An je wurin sai da fom, ba a sai ma wasu ba. Sai wasu suka garzaya kotu.
Kotu.
Suka kai kara, suka ce a sai musu fom. Kotu ta duba ta ce to ba ta da hurumi na shiga cikin harkar jam'iyya. Wannan daula ce ta cikin gidan jam'iyya.
Aje a
To su kuma kai kara ta biyu cewa suna roƙo ga kotu ta hana a yi zaɓen wayannan mutanen. Ina gaya maka, kotu bata tashi ba da jajime akan sai da bayan an gama zaɓe. Esko na nan sun zaɓi ɗan takarar gwamna, sun zaɓi sanatoci, sun zaɓi members na House of Reps, an gama komi, wai sai shekaran jiya, duk bai wuce sati 2 ba ko uku. Sai kwatsam aka ce kuma kotu ta zo ta bar judgment, ta ce wai yanzu tana son abi abin da ake status quo.
Ko interlocutory judgment da turanci ko?
Eh, status quo,
Kafin interlocking ba haɗe ba.
Sosai.
To shi ta ba su wai cewa su exco na wannan jiha na Kebbi na PDP su jingine doyin wani abu, su kuma masu ƙara su jingine har sai kotu ta saurari abin da aka gabanta. Ka gane?
Eh.
To ba mashi daban ciwo ba.
To.
Can ɓangaren APC ko?
Inda kuka baro.
Inda muka baro, abin da ban ce in faɗa maka, ai shi kamin mu baro ta, shi Sanata Adamu Aliero sai da ya tsaya takara ta sanata tsakanin shi da gwamna.
Eh, haka ake.
Shi kuma lama tsaya takara ta sanata tsakanin shi da wanda a can Kebbi, wannan Hussein dan tawayen kan giwa da kuma yan tawayen kan giwa. Ka san abin da ya faru da aka zo wurin wannan? Saboda a ƙara dagula abin, maimakon su delegate a bas su zaɓi wanda suke so, sai ciyaman na mulki wanda yake shi na cikin statutory delegate, wanda shi in Kano a kai ne an ka hana su yi zaɓe a Eagle Square, doka ta kotu ta hana. An ga duk ministoci ba su yi zaɓe ba.
Eh, haka aka
Madalla, a Eagle Square. To wannan doka ta shafi kowa, har in kana appointment, in minista kake, in wa kake, in local. To wani local government chairman shi ka zo kowa da delegate, wai shi ka rubuta ma, wai kai baka iya rubutu ba ko kai baka iya ba.
To sai a rubuta.
Sai a rubuta ma, saboda an ga zo wurin zaɓen Mallama, wai ka ruwa wanda a senate leader, wai har da local government ita da ya ta Augi da ta Argungu, wai bai da ko an rubuta mai zero. Maimakon kuma a yadda dubara ce akai, bari mu sami ko local government ita su zaɓai tunda ko a 10 ta zo ai dai abin ko ba gane ba.
saboda a ɓadda
Shi kuma Adamu da gaka 48 hours ta yi rubuta withdrawal, Tunda ya gano ba adalci za a yi ba.
Ya janye.
Ka gane? To shi wanda an haka don ya bar jam'iyya, an rubuta ma zero, an ce baka da kowa, to ba sai ka bari ba. To mun ka koma cikin PDP kuma an ka biyo mu da bita da kulli. Yanzu ma in ka duba yau
Eh, wannan zargi ne kenan.
In ka duba sai ka ga ma wai dan social media na APC, wai shi ka zo shi na ba da labarin abin da faru cikin PDP. Ai abin da mai ina ruwanka da abin da muka yi cikin Jam'iyyar ku?
jam'iyyar ku?
Ka ce ba mu da kowa, mun ga wannan waje ka take naka. Ai kuna ku matsaloli kun APC, ku te ku yi naku can ku ban muna namu.
ku je ma ku warware naku
A wai komi hokes sai ka dan ai kaza kaza. Akwai inda ma an ka zo tun kamin ana ta hidda list din yan takara jihar Kebbi, sai wani dai ta social media na gwamnati wa ya ce su wai Adamu Aliero bai cikin list, kamar shi a shugaban aina, shi a Professor Mahmuda, ko ba gane ba? A ga wannan ba ta yi. An ka sake an kuma an ka ce ai Adamu Aliero ya kuce, ya hana mu wani wanda sun kai takara tare don yana da ƙari, waye an kai wannan, ka gane?
Na'am.
Haka an ka kama yi har inda an ka kai yau.
To an ce a yau ma akwai wato hukunci da kotu ta yi baya ga wancan da kake magana na farko. Me ya faru?
To shi ne kaga wanda duk ya hana maka delegate can inda kake, to ka taso ka kuma kaga in dai ba yana jin shakkun ka ba ko yana tsoron ka, bai ƙyale ka ka to wannan ka ci gaba da lura ka ta cikin gidan jam'iyyar ka. Illa a ta wurin zaɓe in an kashe mu mun ɗauki kaddara. Ɗan siyasa kamar ɗan dambe yake, in an ka buge shi ko wani da gan abin nan abin nan zo hannu jibi. To ba an ƙi barin mu mun hita, amma kuma ana na abin duga dugan mu. Shi in mun ce ba mu yin APC, kana APC, kana PDP, kawa Allah abu mu PDP mu a ƙyale mu, amma mun sha ruwanka da mu haka na bi mu. To shi ne an gomu kuma yau rikicin da ke faruwa yanzu, ƙara dan PDP ya kai ƙara dan PDP, ba dan APC ba.
Eh, na.
Ko?
Eh. To ai wannan shine za a ce bisa ka'ida kenan aka
Madalla, shi wanda abin a ka'ida ga doka, in ka duba dokan nan wanda ake ce masa section 84 ko subsection 12 ko in ce abin nan doka mai 84 da 12 cikin baka.
Yawa sha biyu cikin baka.
ko To Guda uku ne a jere. Akwai doka ta 84 da 12 cikin baka, akwai doka ta 84 da 13 cikin baka, akwai doka ta 84 da 14 cikin baka.
Baka
Ma'ana section 18 subsection 12, 13 and 14, kowane yana magana game da dokar zaɓe kuma yana bai wani hitinan ma da a cikin section 14 ta hita cikin section To da 13 da 12 ta hizu 13 da 14 sun yi 12.
12.
Ka gane?
Eh.
Can kun ce ba a yattinke ko hana ko an taho na an ce to a zo a bi doka, kuma an kuma cikin dokar yanzu kuma an to ana biyan ana muna rajan mu. Yanzu abin da annan ga dokar ga ni abin da na karanta yana don ba lawa nake ba.
To ina matsala take, eh. Eh, to.
Abin da dokar nan ta ce, idan an gaji an kai zaɓen yadda gwani, Dole a samu wanda ya fi kowa samun ƙuri'a.
Eh, haka ne.
Sannan ana samun mai bi mai.
Ana samun
ɗaya, biyu, uku ko da wanda na ɗaya da na biyu da na uku. To da kana abin ta ce wanda ni karanta ni wani in ba canza shi an kai ɗazu ba, aka ce idan an samu irin wannan, wanda na ɗaya ɗin ga wanda adda ƙuri'a mai yawa, to in ya samu matsala, misali ko ta mutuwa, ko ya samu matsala ta rashin lafiya, incapacitated, ko kuma ya jaye, abin da aka ce withdrawal da kai ne, ko to ba za a ba na biyu ba.
Oh, ba za a ba.
Ba za a ba su na biyu ba. Abinda za a yi, za a koma a sake yin wannan firamare din da waɗancan delegate da sun ka zaɓe su su duka. Don me? Don ana gudun majority ne sun ka zaɓi wancan, kas su ga ba a yi musu daidai ba, don jam'iyya ta zan ɗunke.
To.
Ka fahimta?
Dole sai an
Sai a koma komawa shi na biyun gada na uku na huɗu suna so su koma shigo cikin masu nema. To kuma haka an kai jihar Kebbi. Bayan an kare, Ibrahim Bawa shi ya ci zaɓe. Da an ka to ya gana makaranka ne ce ya jaye ya ba mu Mallamawa.
Ta ɗaya kenan.
Ko ba ka ba?
Kuma ya bayar a rubuce.
Mallamawa rubuce, ka takarda gaban kotu, rubuce ba su ya sanu shi ya jaye. Kaga wancan da an ce in ka jaye ba a ba na biyu, sai dai a koma zaɓe ko.
Sai dai a koma.
To da an kai sai an ka sake koma, duk da haka an ka bi doka, an ka kira zaɓe. INEC ta zo, jam'iyya ta aiko mutum tara. INEC ta aka mutum 16.
To, duk a gaban sa.
Eh, ƙwarai, a kan santar Amurka goma guda takwas ta aiko EO da AEO sun zo sun ka zauna an kai zaɓen ga. Kuma agent din Malam Haruna wanda an kai hukunci yau shi nan wurin da an kai wanga abu. Malam Haruna din gaba wani bayani da mun ka samu, ita PDP ma ta dakatar da shi tun farko. Sannan can abin nan NEC ko in ce abin nan jam'iyya ta ƙasa, ita ma kan ta ita kuma ta ɗauki suna Adamu Aliero ta kai ma INEC, kuma suna Adamu Aliero shi ya doga list ɗin INEC yanzu. To shi na annan abin ya kwance mu da kai mu ba mu gane ba. Shi mai shari'a ga wanga hukunci yau, ko da ni ba lauya ne ga dan siyasa ne, shin wace ina na ya dogara yanke wanga hukunci?
To lauyoyi ba su gabatar masa?
An gabatar mu da ɗan abu da na faɗa ma to ko ni ban da Allah ya baka na karanta na faɗa ma ba balle lauya. To kaga saboda ka shi na muka so mu faɗa mu kowa dan PDP jihar Kebbi, don Allah, da mataki na gunduma, da wanda aka suwa, da wanda a cikin gona, da wanda a cikin jirgin suna tafiya, da wanda ka saurari rediyo, da kowa su kwantar da hankalinsu. Akwai mataki kotu ta gaba, abin da aka ce ma appeal court. Akwai kotu Allah ya isa. Wallahi summa billahi sai mun tai haccan wani neman wanga ake. Eh, ba za mu bari ba. Mallamawa ya riga ya tahi a yanzu da mun anshi, mun ka samu abin da lauya sun ka anshi abin da madogaran wanga mai shari'a da ya yi, to za mu kalubalance shi a kotu ta gaba.
Za su
Kuma can in ma Allah ba da iko an kai muna fa nema, in ba mu kara gaba.
To amma Lokaci ba zai kure ba tunda
Ba aikin kenan. Bai kulewa ai. A ita hukumar zaɓe tana biya abin da kotu ta ce. Amma har yanzu ita hukumar zaɓe ba ta ɗebe sunan Allah, ba ta ɗebe sunan Mallama, sai ta samu final verdict. In yanzu an gaji an yi appeal, sai ta zakanta. Amma sunan Allah shi a gare ta, sunan Mallama shi a gare ta, wani shi za ta aiki. Kuma in ba za a zaɓe su za su yi su shi ta kasa ga doka.
Har sai
Amma in kotu ta ce ta ruling gaba ɗaya, ta ce an kai ƙarshe, tunda duk wanda kai ƙaru dole a saurare. Don yanzu ana ƙara ga da lauyan hukumar zaɓe aka zuwa da kai mai ƙara da kuma wanda aka ƙara. Kaga ashe ta sai ta ba abin da ta yi yanzu, ta nan ka abin da ta yi, sai an kai ga duka an yi abin da aka ce ma an exhaustion every avenue, ma'ana an kai ƙarshe ga kotu Allah ya isa an kai can.
An gama, eh.
Don ga al'ada irin wannan shari'a, in da mun san da aka mu in mun ka kashe su suna appeal, in su sun ka kashe mu don su sun mu appeal. Ba ma na mu kwashi ba, amma muna son a hidda wato abin nan kwai shi hidda dan da ƙyan ƙasa a gani, amma bisa ga gaskiya, amma ba to a yi ojoro ba. Saboda yanzu wagga kotu, ni ba lauya nake ba, amma dai ni kai ina so in gashin a in mun ka karanta ni gani in gashin mina na shi mai shari'a ga dogara yanke wanga hukunci. Kuma ka san man tsoro yanzu da ya yanke hukunci da zai yankewa gobe, akwai shari'a guda tsakanin APC can tsakanin su, in yanke ta gobe shi ke ya ritaya. To muka sani ko ta yan buɗata a can wadda ba mu sani ba. Ka san harkar Najeriya akwai harkar Najeriya factor, to ko shi na ka aiki, amma duk abin da nan dai mu za mu bi haƙƙin mu in Allah ya yarda.
Eh, to batun fargaba, babu wata fargaba da kuke ɗaukaka
A sha ɗan siyasa dan bela mun ce maka mun sa yanzu mun riga mun sa mun naɗa hannu, a buga mu buga.
Sai
In an ta jin su ko aka kashin, wallahi mun ɗauki kaddara. Kai duk da zaɓe an ka tayi, in dai ai zaɓe proper an ka kashin, wallahi mun bar ma Allah. Amma abin da ba mu yadda a yi muna kutun gwela, ko gani ba, ko a yi muna Abin nan a hawan keken Sa'idu.
To amma ranka daɗe, idan muka kalli wannan matsala, za mu iya cewa ta cikin gida ce, ba za ta shafi ko babban zaɓe da za a shiga tsakaninku da APC inda kuka fito ba?
Wato yan PDP duk inda suke so suna inda suke.
To.
Yan PDP ba? Duk wanda kaga muna nan inda muke. Ai wa'anda sun kai karan ba su cikin PDP ba, sai yan tsararu. Kuma nan tare da su. Kuma yan jam'iyyar muna. Ka gane? Suna su kuma haƙƙin su suka nema ba suka gani. Amma abin da kana gare mu duk yan PDP da mai ƙara da kowa a jaye ƙara, jam'iyyar mu ta koma guda. Me an ƙara? Allah ba mu samun ɗan takarar gwamna. Muna da gogaggun 'yan takara wanda za a gwama da su. Duk wanda an kai ga hukuncin an ka bar ma shi kai ne da an kai ga hukunci ya san wanda an ka ce shi aje a bashi, ya san shi da kai ne ya san ya shi.
Ya san To.
Political will.
To ya za a yi?
Amma ga Allah duk kowa na da kima ta, amma akwai wata ɗaukaka ta daban. Abinda aka ce political will, waɗanda sun yi su.
Su na PDP.
A kware da gaske, wanda sun kai ƙara ni ce su wanda ka ƙara Adamu Aliero ya san politically Siyasance bai kai kima Adamu Aliero ba.
To, na gane, na gane.
Wanda ke ƙaran Mallamawa siyasance ya kai bai kai kima Mallamawa ba. Wa'in ga asset na jihar Kebbi da Allah ba su. To in ka ce kansu kai tumfarin da su, wani abu da Allah aje ma jihar Kebbi domin jihar Kebbi, in ka ce kai tumfarin da su. Sannan ni abin da ban ce ko shi abin da gaba da mamaki shi ita da APC mun sha ruwanta da abin da ka gudana cikin PDP, ni shi na tambaya ta.
Yau 27 ga wata, gobe 28, wanda shine ƙarshen wa'adi ko ka'idar da ita hukumar zaɓe ta aje na fara yaƙin neman zaɓe. Da me za ku iya tunkarar ita jam'iyyar APC wajen nuna rauninta ga al'umma da kake magana kuna da jajirtattun
Akwai abubuwa da dama. APC ne hito. Kowa na mamaki a ce Sani ya ba APC.
To me ya kawo mamaki?
Na faɗa ma wasu daga cikinsu. Amma in ka koma ga abin da ya shafi ƙasa gaba ɗai, ni ina siyasa na koyo shi kan abubuwa guda uku, ni Sani Dododo. Na farko, ina siyasa ne don ci gaban shiyanmu, ci gaban garinmu, ci gaban ƙaramar hukumar mu, ci gaban jihar mu da ci gaban Najeriya. Ni shi a siyasa ta. Na biyu, ina siyasa don ta kare min mutunci na da mutunci wanda a tare da ni. Na uku, ina siyasa don ta unhwane ni, ta unhwane da nake tare da shi, ta unhwane wanda ya wahala da ni. Kuma duk unhwanin siyasa an guda uku suna ba su ba wani unhwanin siyasa. To APC da na ga cewa unhwanin ta ko da ni ta unhwanin misali a ƙarar, amma bata unhwanin jiha ba, bata unhwanin ƙasa ba. To me unhwanin ta garan?
Ka'idojin ba su
A ƙwarai da gaske. Yanzu misali sha'anin tsaro, ko da sha'anin tsaro ba na siyasa na ba, shi ba sha'anin siyasa ba ne. Don shi bandit ko dan Boko Haram in ya tafi cewa ga dan PDP, ga dan APC, ga dan Labour, ga dan APGA, ga dan NC, a shi kowa ɗauka shi kai.
Sai dai sakaci da
To sakacin da an ka yi, an ka bari yau har ya zamba hillacin daji dan uwana dan uwanka, saboda wani dalili wanda shi ganin an yi mai har ya kai riƙa miyagun makamai da sun kai kusan ƙarhin na hukuma. Kaga wannan sakaci na.
Na shugaba.
Abinda a ƙwarai, abinda a ƙarshe duk gwamnatin duniya abinda a babban aikin shi ne tsaron ƙasa. To APC ta kasa. Su sun sani, ba ina musu, sun sani, sun san sun kasa, babu ƙazayi. Don kowa ya ga abubuwan sun ka gudana. Yanzu haka akwai sunan jama'a da aka kama cikin jirgin ƙasa suna can tsare, ko mutane ga an san da suke, amma ba za a anso su. Sannan kullum ana ɗaukar mutane ya ɗauku wasu kuma a je a kashe. Yanzu kuma shirin Zamfara an je masallacin Juma'a dai an kai an kashe mutum kusan 35 masallacin Juma'a. A je a ɗauki 'yan mata a je a lalata su, a ɗauki mata aure a je a lalata su. Shi wace irin ƙasa ta muke cikin ƙasar dabbobi? To irin yanayin da Najeriya ta kai yanzu, wanda APC ta kasa, in tana son cikin kwanakin da suka rage mata, ni ina ba da shawara. Ni ba jami'in tsaro ba ne, amma ina ba ta shawara, ina ba daidai nake ba.
Wacce za ta magance matsalar tsaro
In Allah ya in an ɗauke ta, in Allah ya so, na san mai saurari da mai magana, in Allah so zai da ni. Yanzu abin da kamata idan an kai ga irin tsaron ƙasa, kai ina ka cikin karance karance da nake ni wanda na yi ni nan ne karatu ban kai wani ba, amma cikin karance karance da nake na harkar tsaro wanda na sani, in an kai irin Najeriya ta kai yanzu, to kamata duk abin da aka yi Najeriya a dakatar da komi, wani gina titi, wani illa lahiya.
Harkar lafiya.
Harkar lafiya da albashin mutane masu aiki. Duk abin da aka na ƙasa a tattara shi a miƙa shi a samu ƙasa da zauna lahiya, sannan da bayan an samu zaman lahiya a mai duk abin da za a yi. Amma su an yi biyu, babu tsaron ƙasa, albashin na sai Sai ka ta ga yara kila ma sai ka canye bashin da in wata kare da aka ansa ka ce ka biya bashi. Makaranta ga yara wajen wata nawa tsaye. Wutar lantarki yanzu an ce abin gamo ya koma zero. Jiya daga gani wai national grid ya koma zero. Wani irin sakaci na duniya za a ce national grid ya koma zero? Ina wanda ka ake wurin nan? Ina masu generation da distribution, ina suke? Ina kuɗin da an ka saka an kai wannan aiki? Ina kuɗin jama'a ka biya na kuɗin wuta? Haba jama'a, wannan yana abuna. In ka je asibiti masiwa, in ka wurin karatun yara tashi hankali, in ka je harkar wuta bala'i, in ka je harkar tsaro musibar duniya.
To amma wane tabbaci ake da shi na cewa PDP in ta zo za ta iya gyara wannan matsala?
Ai baka gane ba. Yanzu mu PDP abin da muka so in Allah ya kawo mu ya kai mu ga mulki, ko ba haka ba? Yanzu baka gani faɗa ba, ba ni kasu san shugaban ɗan takarar mu bai da wanga tunani a dakatar da komi. Ai abin da mutum ce ma dedicated na dukiyar ƙasa ga tsaron ƙasa. In ƙasa ta zanna lahiya, sannan a zo a ci gaba da wani ma sha'a da komai a bari. A yanzu misali ne wani a ɗauki mutum 100 nawa a ce da su wa United Nation. Yanzu misali ko dala dubu goma goma kabba duk wanda ta can ka haɗa wajen kusan dala 100 nawa.
Gaskiya.
Miliyan nawa?
Miliyoyi ne da yawa in ma ba a shiga.
To missa da ba a amfani da su akalla ko wata gada ta kalle ruwan gada aka yi irin Jigawa, a ta gyara musu gadan nan da kuɗin nan, mutum biyu su ta wurin United Nations. Me ake United Nations ba surutun banza da surutun banza na ƙarya? Saboda alaji akwai abubuwan da ya kamata a yi da su yan ƙasa.
Wani ma bai yi surutu.
Ya kamata a ce abin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har gobe inda muke kyawu zato ni ba, amma akwai sakaci wanda ya kai ba shi ba shi da kai ne bai masu wanda kamar su wada abin da yi Ba su haɗa.
ba su yada.
Yau shi za ka tara mutane, mutum ka gane da sai ya yanke hannu ne har Allah gan muna shi yanke ya je ya ka gane ya tara biliyoyin kuma ministan kana ka ƙyale shi, ina samu kuɗin ga?
To ranka daɗe, da na so mu dan duba rigimar siyasa ta cikin gida ta jam'iyyar PDP, amma 'yan mintocin da suka rage mana 5 ne. A cikin mintoci 3 farko, me zaka ce akan rigimar PDP ta ƙasa baki ɗaya, musamman gwamnan jihar Rivers da ya ja daga shi ma a ɗaya ɓangare, wanda ake gani masu sharhi kan al'amura na ganin da wuya a iya cimma wannan?
To ne Ya fahimta ta wannan gona bai da hankali.
To shi na Rivers
Ni ba amma ina mai ladabi tsakanin da Allah tunda shugabana ne. Amma shi ina mai bai da hankali na siyasa, ba bai da hankali zamanin mutum ba.
Yo, to.
Ka san akwai hankali wanda Allah Shi da hankali da Allah ya zama Allah da sauransu, amma ba zamanin wanda Allah iri ne to shi na ga magana tsakanin ga Allah da yake magana.
To ta ina ya kuskure?
Ka taɓa da dan shakar shugaban ƙasa ce mai kala Atiku Abubakar? Ka taɓa ya ce kanzil? Shi a cikin quality na shugabanci ba a so shugaba da yawan surutu. Eh, ka ji Atiku ya ce kala?
Eh, a
In ma zai magana zai ta objectively. Magana da ta ƙarshe ita ce ya ce shi ya zama na democrat dan siyasa bai iya yadda shugaban jam'iyya.
Eh, haka.
Amma shi mai magana da masu irin wannan ra'ayi su komo inda an kasa shugaban na a komo na a hissai.
Shikenan.
Ka kuma magana akwai ta hita, amma kai kullum bi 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 ka ɗauko ga shara, ka ɗauko ga abin da annan Wanda bai gano ba, yau ana ta haida wani bayani ga shugaba ya ce ba abinda aka so kowace jiha ka samu 1 bisa 3 ko bisa 3 ne na yawan ƙuri'a.
To, amma ake yawa. Eh, haka.
In Allah ya so ko Wike bai fili ba, in Allah so Atiku sai ya same shi Rivers.
Shine kashi kashi 25.
Ƙwarai da gaske ina ga maka. Ƙwarai, shi ne ku buƙata gare ni ku so. Kuma ai kai ne ya koka ya ce in ba na bari rikicin garkawa cikin PDP shi na sa dan takara ta da ya azana gwamna ya samu matsala. Har yau ka ji dan PDP Rivers ya ce mu ki kala? Kamin zan gona ba aza shi an kai ba.
Aza shi.
Wanda sun ka aza suna nan wa.
Su Peter Odili
Kalon ɗan suka, kalon ɗan suka so ba su ce kala ba. Sannan PDP ga ko da tuya suke ta shi wasu a cikin ta sun ka tsaye dan takarar gwamnati suna nan cikin PDP su ce mai kala ba. To ko shi na so Wike ko bai so, I'm sorry, ba ina so in challenge saboda shugabana ne.
Na.
In yi bai dawo an ka sasanta ba, bai hana ma Atiku Abubakar da yadda Allah ya samu kaso 2 bisa 3 ɗin da ake nema a Rivers. Kuma inda ka same shi da simple majority aka yi shugaban ƙasa.
Eh, ƙwarai.
Wannan surutu ba shi kai ba, kai a komo a zauna, Wike ya zo a zauna shi waɗi matsala ta yi. Kuma ai wanda mana shugaba ya yi dan takara ya dawo ya iske ita NEC, National Executive Council, ya ce kai jaba ina so mu zanna batun ayo tun da an samu dan takarar shugaban ƙasa daga arewa, ni ina so mu ɗauki ɗan da kudu. Shi kawo dalilai ne, in ya samu goyon bayan NEC ta yadda ta yi ratifying, shikenan. In jin gashi da cijin ga chairman ɗin na board trustee.
Eh, haka, Walid Jibril.
Walid Jibril ya aje an ka ba wanga a rarumi.
Ba an kare ba da an bi hanya da mai kyau, kuma wannan nan yayi ba a sani wani problem ba. Kaga in akwai mataki biyar, an samu uku, saura guda, a saura biyu. To ka kuma ka a zauna, amma kuma ga inda duk ka turin buɗe wani dan project ka zuru ba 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 ka ɗauko wanga ba, nan ba shi kamar ba siyasa bace. To an maka bai da hankali amma na siyasa.
Eh, na to cikin minti 1, me zaka ce ga al'ummar ka ta jihar Kebbi?
Ina kira ga yan PDP jihar Kebbi kakaf, yan jihar Kebbi gaba ɗai, musamman yan jam'iyyar PDP, da jiran Allah mu yi hankuri da juna, mu haɗa kai da juna, mu ta zuwa neman jama'a, sannan mu roƙi Allah shi ba mu nasara ga abin da mun ka samu gaba. Amma magana tashin hankali ko cin mutunci ko zagi, nan ma ina so in faɗa ma 'yan jam'iyyar PDP, akwai wanda ke faruwa, shugaba gona na yawo cikin ana mai kuwa, wannan ba a da PDP ta ba. Masu yi don Allah su bari, gwamna shugaba ne, ba a wa shugaba kuwa. Don yanzu ko dan takara ta jarbande yan gaji a duniya an ga mai kuwa, ban jin daɗi. To don Allah, ba in kana son ba kowa haka yi magana ba, teran zaɓe ka sa wanga ka danna ka yi sai shikenan. Amma shugaba ko na kyasuna ba a mai kuwa, ba daidai ba ne wannan, ba tarbiyyar mutum bace ko ba mu ce a yi ba.
Eh, na masha Allah.
Allah ya samu dace.
To ranka daɗe, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu ka tattauna, da fatan kuma idan an fara ko an je kotu ta gaba za a zo mu ji yadda abubuwa suka kaya.
Insha Allah. Insha Allah.
To jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kankama tare da Alhaji Sani Dododo, wanda kuma jigo ne a jam'iyyar PDP, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. To a madadin shi bakon namu da kuma sauran ma'aikatanmu da suka taimaka har wannan shiri ya zo gare ku, musamman Hassan Suleiman wanda shine shugaban tawagar masu kamara a wannan zaure, sai kuma Mr. Gerard da kuma Aminu wanda suka taimaka suka sada mu da ku. To a madadin su baki ɗaya, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.